Bibiya menene shi wannan Pi ɗin. Pi Network tun shekaru da dama ake plan ɗinsa. Yana ana so Pi Network ya zama shine kuɗi na duk duniya gaba ɗaya, kuɗi na bai ɗaya, ya kasance kuɗi ɗaya sarki ɗaya. Ana so kowa ya san ai Dujal mai ido ɗaya shi ake so, duk wannan tanadi ake mai ya zo ya mulki duniya. Shi yasa ana ta kashe mutane, ana rage mutane. Su suna menene a New World Order, suna wai ikirarin mutane sun yawa a duniya. Za ga ana ta kawo 'yan ta'adda a Najeriya, ta kashe mutane nan, cututtuka nan a watsa muku, nan a zo a cillo muku manya-manyan sauraye su ta cizon ku, suna samu ku cututtuka. Wannan duk shine. So ina son amfani da wannan daman in an karar da mutanen Najeriya, ko in ce Afirka, domin na ce Najeriya ni mutane na suna da yawa, so Afirka zan kira. So yana da kyau mu taka tsantsan, mu sa ido. Wannan cutar da take zuwa ba ƙaramin illa za ta yi mutane ba, kuma za a ƙara kulle mutane. Don haka kowa ya zama cikin shiri. Pi Network, in ba ku manta ba, an fara mining din Pi Network a 2019 March. So yanzu shekara 6 kenan ko muna mining din Pi Network. So wannan shekarar za a yi launching din Pi Network. A wani shekara? Wannan shekarar na 2025 March 14, kamar yadda aka fara a March 2020, 2019 March 14 aka fara mining din Pi Network. Shekara 6 kenan ko nawa ne? 6 kenan. Yanzu mun shigo 2025, shi ma a March za a yi launching din Pi. So don haka za a ƙara kulle mutane, za a ƙara sa mutane cikin matsala, za a ƙara sa mutane cikin damuwa, inflation, talauci, yunwa, ƙishin ruwa, mutuwa, duka. Za a kulle kasuwanni, masallatai, kasuwanni. Don haka kowa sai ya kwana cikin shiri. Kai wa kanka tanadi, tanadin wa kan mai kai wa kanka. Baran gaya muku, na sha gaya muku fa, idan ka ga Bayahude ya zo da ya kera sabuwar bindiga, yi ƙoƙari kama ka mallaki bindiga nan. In wuka ka ga ya kera, kai ma yi ƙoƙari ka mallaki wannan wukar da ya kera, domin in ya cillo ma, kai ma ka cilla mai. Idan ya cillo ma, ka cilla mai. To Pi Network ɗin nan da suka zo suka kawo, ina gaya muku, kai ƙoƙari ka mallake shi, ka riƙe shi a hannunka, domin za a yi baka. Duk duniya in ka duba za ka komi inflation, komi ƙara yawa yake, komi talauci ƙara yawa yake. Abin da ka san shi a ₦2,000 ya koma ₦5,000. Abin da ka san shi akan ₦5,000 ya koma naira nawa? Ya koma 20,000. Abin 5,000 ya koma ₦20,000. So abin fa ba wai baya zai yi fa, gaba gaba yake. To Pi Network a yanzu ta ƙwaya ɗaya Pi Coin yana kan darajan dala 314,000. Ko ka ko kaso, wannan farashin shine. Yawa, su America suna so ma farashin ma yayi ƙasa da haka, su kuma China sun dage a wannan farashin suke so a fara. A wannan farashin shi yasa za ga sun yi motoci, mashina, abubuwa da yawa da wannan farashin suke so a fara su siyan kayayyakin su. Kuma Europe da America suna so mene? Mutane su ringa ana yin, ana ba da dama aka yi launching din Pi, mutane za su yi ta mene? Za su yi ta canji, suna ba da Pi ana ba su dala. Su wannan Pi din suke nema, suke so na hannunka, domin nan gaba za su ƙwace duka a nan Afirka. Yanzu ku shugabanninmu na Afirka, wani tanadi kuka yi mana? Wani plan kuka yi mana da Pi ɗin nan kai ya gudu daga hannun ya koma hannun mutanen nan? Domin daga ranar da ya gudu ya koma hannunsu, to wallahi mun shiga uku. Za mu zo muna cewa Turawa azzalumai ne, sun zalunce mu. Wallahi ba wani zalunta mu. Eh, mun san suna zalunta mu, amma a dai wannan ɓangaren, duk wanda ya fito ya ce Turawa sun zalunce mu, to kai ka zalunce kan kai ma munafiki ne. Domin sun ba da dama, sun ba kowa dama, kyauta ne. Ba a ce ka kawo kuɗi ba, ba a ce ka biya ko sisi ba kafin ka fara mining ɗin Pi, kyauta ne. Sakamakon wancan abin da ake zuwa ana muku talla na Pi, ana cewa ku zo ku sa, ka ba da ₦35,000 kafin ka fara. In ma wani ya ga kai gara gara ne, ya ganka wani yankan rake, sai ya ce mama ai za iya buɗe ka fara da ₦1 miliyan ko 100,000. Kaga 35,000, 30,000 sau uku, so nawa kenan zaka biya zaka yi na miliyan 1 ko na 100,000? Kaga ya mai da kai yankan rake, kuɗin hannun shi zai koma. Ba wani abu da in dai da gaske ne mutum yana so ya taimake ka, ya ce ma ka je ka mining ɗin Pi Network. Wancan abin da za ga wani ya ce ya samu kuɗi, ya haɗo kuɗaɗen mutane ne, ya zo yana nuna muku cewa ya kuɗin cuta ne, kuɗin wani an so ya zo yana cewa ya samu kuɗi, kuɗin mutane ne. Na sa mun bincike ba an ce office ɗin sai na Malaysia ba. So muna nan aini duk ba inda ban da mutane a Malaysia ma zan kawo muku labari, in dai da gaske ne za mu gani. Duk wani tarkace da aka kawo sai a zo a kawo mutanen mu. So muni ban hana mutum fa ba, in ka za ka je kai, amma dai ka sani ka kwana da shiri, za su gudu. Alfa sun zo an kawo Alfa, mutane sun je sun ciwo bashi sun gudu. Yanzu wani nan wani wallahi har yanzu wani a gidan yari saboda bashi ya je ciwo, ya je tura muku, ya tura kuɗin. To irin wannan abin da ake kawo muku guduwa za su, shine yasa muke cewa kar ka je ka sa kuɗin ka. Kai da ka zo daga farko farko za ka samu kuɗi, wanda ya zo daga baya baya, ku da ku ne za a gudu da kuɗin ku. Kun gane? Ba na so ku yi ba ne ba.
Amma yana da kyau gaya muku, saboda ni mutane sai haƙƙi ne a kaina. Mutane suna tambaya na wannan abin kaza kaza, to zan ce mutum abu ne mai kyau ne? Dole zan gaya ma wannan abin kai fa za a gudu. So sai abu na biyu da nake son magana akan maganan a Bee Network. Pi Network magana shi ba ta karewa, kun gane? So Bee Network, kamar yadda ku sani, Bee Network bayan Pi Network da shekara ɗaya aka fara mining ɗinsa, sannan aka kawo Bee Network. Bee Network akalla yanzu mun kai shekara 4 muna mining ɗin Bee Network, ko shekara 4 ne ko shi ma ko shekara 5, tunda mun shiga 2025. So muna mining ɗin mene? Bee Network. Dan haka yanzu alƙawarin da suka ce za a yi launching ɗin motoci da jirgin ƙasa a cikin Manchester City da ke Ingila, to fa sun cika alƙawari. Amma testing suka ce za su fara testing 5 ga watan January 2025, an fara. Yawwa, kai ma za ka iya zuwa cikin Facebook, cikin Twitter account ɗinka, ka je ka rubuta Bee Network, za ga postin da yawa da suka yi da sauransu. Kamar yadda za ka ga bidiyo nan da hotuna duk da suka yi postin. So za ga na je na dudduba, na dan duba dube na. Dan haka mu da muka yi mining, sun ce za su wayoyo kanmu. Mainnet yana nan zuwa, wani ma'ana ranar launching za a sa ranar date da za a yi launching, a ba mu dama mu ma mu ci kasuwan mu. So dan haka duk wanda ya mining ɗin Bee Network ya ce alhamdulillah. Sannan kuma ka tabbatar da kayi KYC. Magana yau, ka tabbatar da kayi KYC. Wanda bai buɗe ba kuma kana so zaka buɗe, zaka iya zuwa ka je ka fara budewa. Wannan shine invitation code ɗina, Chizo 12. Ka je cikin Play Store ka rubuta Bee Network, za ka zo za su tambaye kan. Kuma kana son link ɗin ne ma, za ka zuwa kan Facebook ɗina, ka je can wajen za ka samu. Amma ka sani mutane sun buɗe Facebook da sunana da yawa, da TikTok da komai ma da sunana da yawa. Ka tabbatar da ka san account ɗina. Account ta inda za ka gane account ɗina, za ka gana da followers da yawa. Kuma bana tallan abun sa kuɗi. Duk wani abu da za a ce a sa kuɗi, bana tallansa. Kun gane? Wannan shine a takaicen takaitawa. Sannan za ka buɗe Pi Network, ga invitation code ɗina nan, Chizo 12, Chizo 1 Germany za ka rubuta, shine invitation code ɗina. Kana so ka buɗe Pi Network, lokaci bai ƙure ma ba, ko yanzu kake so za ka iya buɗe. Ka je cikin Play Store ka rubuta Pi Network, sai kai downloading. Za ka sa lambar wayarka da username, nickname kenan, sai kuma asalin sunanka shi ma za ka sa, sai shekarunka. Wannan shine a takaicen takaitawa. Dan haka ku share din wannan abin domin yan uwa su gani su amfana. Magana wannan a cutar da ta shigo sabuwa, mutane na da kyau ka mai da hankali. Wallahi mutane da dama sun samu matsaloli a wancan lokacin. Wannan abin da zai faru ya fi na wancan. Ba wa muna fata ba ne ba, abin da suka shirya ne mutanen nan bayan da za mu da su. Dan haka sai mu dage da addu'a a matsayin mu na al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, mun gode ma da ya kai mu a cikin al'umma Annabi Muhammadu, kuma Allah ka kashe mu a cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, mu dage mu ta yi wa manzon Allah salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim bil alamina innaka Hamidum Majid. Amin share, amin liking da share saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kana so kai following ina, ka tafi Facebook ka je kai following ina, da kuma Telegram shi ma, dan ka dinga samun update na mining da sauransu inda zaka samu kuɗi.